Barazana ba ce, sara ne na kisa. Allah ne kawai ba su yi ko ba. Allah ya sa da sauran kwanan shi. Tun da cikin dare fa aka zo, lokacin da mutum ba za a yi wajen ƙarfe 3 ko? To, ƙarfe 3 na dare, wanda ya zo ma ƙarfe 3 na dare sannan ya zo da abin sara. To kuma bayan nan ma fa sai da suka ƙara dawowa. Shi ma Allah ne bai ba sa'a ba. Amma sai da suka ƙara dawowa aka zo har aka yi rubutu aka aje mai akan gado, akan abin nan ba. Ka fa gani na? To ai nan gara ma program ai wannan ka gana ilimi ne. Amma wanda ya biyo gida da takobi, sannan kuma bayan haka nan aka ƙara dawowa aka ƙara rubuta takarda fa, aka ɗauke waya, sannan aka ba da notice a takarda. To fa gashi gashi aka rubutu aka aje. Kaga shi ma takardar na ai ba ƙofar gida aka aje ta ba, ta taso ta shigo cikin gida da kanta. Cikin gida aka shigo aka aje ta a ɗaki yana masallaci. Aka ce to ga abun nan fa. Saboda aka faɗa da su ba ƙarewa yake ba. Kawai dai za ka yi ta yi ne ka yi ta addu'a. Amma kuma mu abin da muka sani kuma muka yarda da shi, Allah fa ba zai yarda ba a yi amfani da kai a kashe ka akan addininsa kuma ba zaɓar ka yi ba. Abadan ba zai yi ba. Ba zai yi ba. Haka mutum kawai zai dai ya abin da zai yarda. Mutum ya koma cikin gidan shi ya kwanta, shi ne ya yarda ya abin nan ba. Amma su waɗannan da gaske suke yi. In dai game da irin waɗannan abubuwan ne, yan bidi'a yau a taɓa bidi'a su a ce ba kyau, gobe a taɓa wannan abu a ce ba kyau. To kana yawo ne a gidanka ko kana yawo a unguwa ko kana yawo a gidanka, amma dai kawai ka sallama ma Allah tabaraka wa ta'ala. Kan ma ka nemi wani ka ce ai ma gadi, gadin ma na banza ne. Mu masu gadi mu ma da suke gadi lokacin da ba amfanin gadin. Mutane ne da daddare fa, ai da rana, duk inda ka taho zugui zugui zugui, har wani wani ya zo karatu sai wani ya zo bayan shi wani kika mai tsaye. Bayan kuma an gama karatun fa zuwa zai kwance shi gidan shi ya baka gidanka kai kadai. To me amfanin gadin shi? Yanzu mutum kawai rasa sadda zai zo ya kama ni sai kuna tsaye ga kunan duka zaune muna nan zanne sai ya zo ya cafkan. In ba shirme ba, sai da kawai kana karatu ga mutane cike sai wani ya zo bayan ka wani kikam kawai a banza. Bayan an gama karatun kuma ka tafi gida ba kowa, ba kowa a ƙofar gidanka, ba wanda zai raka ka gidan, kai kaɗai za ka. In za ka fito ka zo masallaci kai kaɗai, in za ka tafi harkar ka kai kaɗai, in za ka tafi kasuwa kai kaɗai, in za ka tafi neman abinci ka kai kaɗai, in ka dawo karatu kuma a zagaye ka mutane wani ya tashi kikam. To me amfani shi? Kai kake tuka mota ka kai kaɗai kake yawo, in ta tsaya a kan titi ma kai za ka fito kai faci, ba kowa tare da kai lokacin. Ka je harkokinka, ka je kasuwa sayan abincinka, ka je shago sayan abinci, ka je kai ma an ka je yunwa ma wata rana ka je wurin kanta abinci ka ci a bani, ka so duk ba kowa tare da kai. Wai sai bayan ka zo karatu kawai wani ya zo bayan ka kawai tsaye wani kikam, ko kuma za ka shiga mota za a je wani karatu saboda ya burge ruga da gudu ya je tsaya kana fitowa buɗe ma ƙofa ka fito ya wani daga kai. To aikin banza ne kawai wannan, wahalan banza ne kawai ake tasha da kai da ake mawa da shi da yake da aikin banza ne wahalar sa. Tunda da daddaren an gama da ka gama karatun za ka je wajen karatu ka ɓaro duk abin da za ka ɓaro. Shi yana da yaƙi kam. To ai lokacin ne ka ɓata masa rai sai kuma su taho sannan. Sai kuma ka tafi gida ka je kwanta kai kaɗai ba mai gadin nan. Ka fito za ka masallaci, ka zo za ka harkar rayuwarka, za ka tafi hidimominka duk kai kaɗai, mai gadin nan bai nan. Sai gobe za ka dawo ka ƙara kuma sannan sai ƙara dawowa bayan ka yi ƙiƙam. To me amfani shi? Shi wanda zai kwaɗe ka wawa ne sai sadda kake cikin mutanen ka sannan kana tare da jama'a da yawa sannan sai nan ne zai zo ya ce nan ne zai taɓa ka. Shi mahaukaci ne. Wannan duk shirman banza ne. Kawai mutum zai abin shi kawai saboda Allah. Mutum ya sa a ransa kawai cewa ba wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idhnillah kitaban muajjala. Ka sa shi a ranka in kaga ka mutu kwanan ka ne ya ƙare. Kuma lokacin kwanan ka ya ƙara nan ba sauran wayo babu dabara. Amma dai mutum fatar da yake yi ma Allah ya taimake shi a kashe shi akan bin Allah. Ba kawai mutum ya shiga wani shirman banza wacan na duniya kwanan ran shi ya tsiyaye a wajen aikin banza. Shi yasa su sahabbai da suka gamsu ba matsala ba nadama ga wanda aka kashe shi a lokacin da yake bin Allah, sai suka sallama kawai, suka zauna ba su jin tsoron kowa sai Allah tabaraka wa ta'ala. Amma fa suna bin Allah nan dare da rana ko da yaushe, suna jin tsoro kada sai lokacin da suka rabu da wurin Allah sannan kuma ransu ya tsiyaye. Amma sadda suke liƙe da Allah suna tare da Allah to ba su damu ba dan ransu ya tsiyaye a wurin bin Allah. Domin Allah ya karɓi ranka a matsayin kana mai masa biyayya, wannan zaɓe ne daga Allah tabaraka wa ta'ala. Ya fito ko? To Saboda haka mutum kawai sallama ma Allah. To yan bidiya su haka suke, ba ran da za su ƙyale mutane, kuma sun kashe bayan Allah da Allah kare san iyakarsu. Wasu an san su, wasu ma ba san su ba, sun kakkashe su. Yan bidiya ba wasa suke ba, ba su wasa tuntuni canja har yau har gobe. Kuma yan bidiya aiki suke sosai. Wanda kuka ga an sha fama da su, wasu an sha fama da su Allah bai ba da iko a kansu ba, wasu kuma an yi fama an ci nasara. Kuma annabawa ma haka aka yi fama da mutanensu, wasu annabawan sai da aka kashe su. Don haka wai in mutum yana karantarwa ko yana da'awa a ce ko an kashe shi ko wani abu, ba wani abu ba ne sabo, kuma ba alama ce ta rashin cin nasara ba. Annabawa ma wanda suke masu girma masu daraja an kashe su akan wannan, kuma ba shi ke nuna ba su ci nasara ba. Haka Allah ya kaddara musu, haka Allah ya tsara. Don haka wannan shi ne kawai. Amma yan bid'a ba za su ƙyale ahlus sunna ba har abada. Yana daga cikin tsare-tsaren su lallai wanda duk yake kirgawa, daga cikin abin da suke kirgawa a matsayin babban nasara su ne su samu dama su illanta ahlus sunna ta kowane hanya ya rayuwarsu. Na haka haka suka yi ta yi. Yanzu ba su Ibnul Qayyim din, ka duba fa, sai fa da aka kulle shi, aka kulle malaminsa Ibnu Taymiyya, aka kulle shi shi ma a kurkuku. Shi Ibnul Qayyim aka kama su tare da wasu mutane, aka yi wasan kwaikwayo. Da ranar da aka cafkai shi da wasu aka hada aka cafka, amma su duk sai aka sako su kuma daga baya, shi kuma aka riƙe shi. Bayan nan aka yi mai duka, aka ɗaukai aka zagaya da shi cikin gari akan jaki, aka sa mai bula a fuska, mutane su gani, aka wulaƙanta shi, sannan aka koma kulle shi. Da aka kulle shi nan har sai da lokacin da wata ɗaya bayan mutuwan Ibnu Taymiyya sannan aka sako shi. Amma a kurkuku shi Ibnu Taymiyya kuwa cikin kurkuku ya mutu. Kuma fa duka in ka kalli abin nan ba wani abu ba ne, fatawa ce fa kawai suka bayar. Wannan ya ba da fatawa akan cewa a daina niƙar gari ana cewa za a ziyarci wasu kabarurruka. Ba wani masallaci da aka ce a niƙi gari a ziyarta sai masallaci guda uku: masallaci mai alfarma, masallacin Madina, Masjidul Aqsa. Waɗannan su ne aka ce za a iya niƙar gari musamman a ce za a je a ziyara wurin. Amma maganan da ake zuwa na ziyarta annabawa a wurin, ko kuma mutum ya ce zai je Madina ya ce zai ziyarci kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ba haka ba ne. In mutum zai je Madina ya ce zai ziyarci masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ya je ziyartar masallaci daga nan ya je sallama kabarin manzon, amma ba asalin saboda kabarin ya je ba. In ko dan saboda kabarin ne, ko mai kabarin ya ce duk inda ake mai salati, shikenan. Shi kuma Ibnu Taymiyya ya yi fatawa akan cewa shi baya ganin cewa in mutum ya yi saki uku ga matar shi sakin nan ya auku, saki a cikin kalma ɗaya. Shikenan fa matsalan. Wasu suka rubuta takarda kawai, suka rubuta wai su al-maqadisa suka rubuta takarda zuwa ga manya-manyan alƙalansu da abin da aka rubuto takarda aka ce kai a kulle su domin suna yi fatawoyin da ba san su ba, a kulle su. Ibnu Taymiyya aka kulle shi, shi kuma wannan aka zo shi ma aka kulle shi. Sai a taƙaice ma dai ina gaya muku ne don saboda kada wata rana wannan abin dan ya taso mutum ya mamaki. Amma Ibnu Taymiyya shi sai da aka kulle shi aka ya mutu a cikin Zulqa'da, wajen 20 ga watan Zulqa'da ya mutu. Shi kuma Ibnu Taymiyya aka kulle shi sai wajen 20 ga watan Zulhijja, bayan kusan wata aka fito da shi. Kaga ma a cikin kurkuku bai babbar sallah. To dan kulle mutum yau an ce sallah babban a kurkuku, kada ku yi mamaki. Shi har ma ba za a fito da shi ya sallah ba, a ba komi. Kana ganin ma shi ma wannan ma sai da ya gaya mana ma Bello, wannan Bello ya abun nan shi ko ya gaya mana, ya ce mana shi so nawa ma yi sallah a kurkuku, sai an bari ma gobe sallan jajiberi sai a zo a ɗaukai a kai a kulle a cikin kurkuku don kada ma ya yi sallah ya ji daɗi cikin iyalinsa. To shikenan. Saboda haka a to wannan kuma kaka zai mana nisa da yawa, zai mana nisa. Wannan Saddam rikicin su ba muka tsokano shi sai mun kwana nan muna magana, amma dai mu yi nan na kusa da mu. To kun gani ko? Don haka ba wani abu ba ne. An yi kurkuku a Dimashq wanda yake babu wanda ya kai shi tsanani. Sannan an yi wani kuma a Ethiopia, ita ce ake ce mai ina ma wannan Habasha. A Habasha akwai kurkuku Wanda in aka sa mutum a cikin kurkukun nan, in ya fito daga kurkukun nan zai daina gani kuma zai daina tafiya gaba ɗaya, sai ya koma kamar akuya. Gashi ya makance, gashi sai dai ya riƙa tafiya da kafa huɗu. Kuma wallahi sai da suka dinga saka malamai a ciki. Wani za a ɗaukai ba san inda aka yi da shi ba, ashe yana can. Sai lokacin da aka kai ga ya daina gani, ya daina tafiya, sannan su fito da shi yana rarrafe. Duk an yi waɗannan abubuwan. Wanda aka inda yan bid'a ne ba za su ba mu, ba za su ba ahlus sunna ba. Kan ma ka riƙe sunna kai tunanin za ka zauna lafiya da yan bid'a. Sai dai kawai ka ga ba fara taba ka ba, to abin bai fara tasiri ba. Amma in dai zai tasiri, a ce yau wasu na inkarin wannan abin su ƙi, su ce saboda sun ji an ce ba kyau, wa ya ce masu ba kyau, su ce kai, to ka sa ran za ka mutu akan wannan abu, ko kuma za a jima. Wannan shi ne. Wanda duk waɗanda ka gani a magabatan nan an daddoke su in dai saboda wannan abin ne, an sa an masu duka. Ranar nan sai da makaranta magana Imamu Ahmad, duka sai da aka yi mai dukan da ya kasa tashi. To saboda haka an yi masu duka saboda wannan sosai. Ko in dai mutum zai bi wannan yanzu, to ka san sai ka sha duka. In ma ba a yi sa'a ba shine ajalinka kawai. Sai dai kai ta roƙo Allah ya baka haƙuri, saboda kada ka ga ibtila'i ɗan ƙarami ka fashe da ihu, ka daure ka cije kawai nan in ya zama shine ajalinka, kai fata Allah ya baka husnul khatima, shine kawai. Amma wannan fa tabbas ne, wannan shine. Sai dai in ka ƙi, to kuma in ka ƙi, to shi ma ba sauƙi ba ne wannan, domin ba masifar da ta kai yau a ce mutum ya rayu kuma ala ghairil manhaj, ba kan tsarin da manzon Allah ya kafa ba, mutum ya rayu a haka nan. Rayuwar nan fa ba maimaituwa take ba. Idan ka riga aka baka 60 ɗin nan ko 70 ka ƙarar da su a shirme, in fa ka je ka dawo ba fa gane ba fa zuwa za ka in ka gane ba kuma a ce dawo gyara, kuma a ƙara maido ma da shekarun ka gyara. Ku riƙe maganganun da nake gaya muku, suna da gayatu ahammiya, don saboda kada abun nan ne. Yawan lokaci kawai kai ta gaya wasu magana. Yanzu ɗazo ne da ya kira ni daga Libya, wallahi abun nan kuka fa yake. Ya ce shi a cikin karatu ba abin da ya fashi tsoro irin wani abu da ya ji na taɓa faɗi cewa idan mutum ya shiga makabarta da za a zo a bashi duk duniya da abin da ke cikin duniya akan ya samu, shi ke da shi ya ba da akan a bashi dama ya ce la ilaha illallah, to zai ba da. Ya ce wallahi wannan magana ita ta sa yanzu ya ga duniyan nan ba komai ba ce. A inda yake in ya kalli ɗingima ɗingiman gidajen da mutane suke da shi, ya kalli duniya, ya kalli irin motocin da yake gani a can wurin, ya ce wallahi ya tuna da maganan nan sai ya ji ma baya ganin su a matsayin komi. Tun da dai mutumin da zai mallaki wannan abun in ya shiga makabarta, da za a ce shi ke da duk duniya da abin da ke cikin duniyan, ba ma wannan ba, a ce duk shi ke da abin cikin duniya, da za a ce ya ba da shi don ya dawo ya ce la ilaha illallah ko ya ce subhanallah, zai yadda ya mika wannan abu. Ya ce to ashe duniyan nan ba komai bace. Amma wani lokaci wani kana gaya mai yana gaban ka ma bai ma gane ba. Ka duba yana can wata duniya shi. Ya ce shi abin da ya taka mai burki kenan, ya gama abin da baya ma da amfani, duk neman da ya je ma na banza ne shi. To ya ce kuma a gaida Malam Sani, a gaida shugaban kai kaɗai gayya, a gaida shugaban masu haƙuri duka. Ya ce shi kowa a gaida, a gaida, a gaida shugaban masu haƙuri, a gaida kai kaɗai gayya, a gaida Malam Sani. Ya ce ya ji Malam Sani ana ta fafata da Malam Sani. Malam Sani kam yana yaƙi. Saura ka ɗa cire Malam Sani rana wata rani ma ya sauka nan ce sai ya yi shi ma yau. Ya rabbal alamin Malam Sani. Ta yi gaba zai zuwa ina ba wanda ta yi gaba. To ka zo kai malaka. Gaskiya malam yan uwa na gaishe ku wallahi, sun ce a gaishe ku, yayi sun yi magana sosai mutane da yawa. Mun iya lissafo su duka, amma suna magana sosai daga can. Amma sun ce a gaishe ku duk suna muku gaisuwa ta yan uwantaka ta musulunci. Ce a gaishe ku amma kake uwa. Malam Sani suka ce musamman gaida Malam Sani, a gaida shugaba kai kaɗai ga ya gaida shugaban masu haƙuri. Wani da safe shi ya ce shi fa shugaban masu haƙuri duk fa inda za a je a dawo fa su suna tare da shugaban masu haƙuri. Na ce ba ko to kai malam wa ina kake? Na ce ko ina ina la duka ba ƴaƴana ba ne. Ce ka taɓa ganin mutum da ya ɗauki ɓangare cikin gidan shi ya ce nan yake? To ina ina nan.
To malam, kuma kai ka ce fa wani mai cewa shi ko ina shi ne wai to wannan mahaukaci.
A wajen aƙida kenan.
Eh, wannan gaskiya ne, amma a wajen aƙida. Amma wannan ba aƙida ba ce, ba ɓangaren da ya shafi wancan ba ne. Tare da ka tambayi wannan. Amma wancan abin da nake nufi na yadda mutum zai ce ko ina yana nan shine wajen aƙida. Idan aka tambayi mutum aƙida sai ya ce shi ko ina yana nan, shi ba ruwan shi da maganan bid'a, ba ruwan shi da maganan kaza, ba ruwan shi da a ce kaza shirka ne, shi dai musulmi ne. To wannan nake nufi. To amma kaga wannan shi ko da muke magana ba balli ne na waje ba, balli ne na cikin gida, kuma nan a wasa ƙwaƙwalwa ne. In ba haka nan ba shi ma malamin da bai shirya shi ba. Amma yana so ne ko ta ina mu ga abun nan. Kuma gaskiyar magana mutanen da suke aiko mana suna jin daɗin munakashan nan ba ƙaramin abu ba ne. Shi yasa mu ma muke yi, ba muna yi dan mu yi wasa ba ne, amma muna yi ne saboda munakasha ce ta ilmi kuma mai daɗi. Kuma ba muna yi dan a haɗa ko wani ya ji haushi ba ne ko ai wani abu. A'a, magana ce su sun fahimci abin da shugaban masu haƙuri da shugaban kai kaɗai gayya. Ba ana shirya abin ba ne ko da dama da gangan muka raba ma. In ba haka ba sai mu ce abun nan ne ko mu ce abu ɗaya ne. Da gangan muka raba muka ce dole a samu wani abu. So kan ku ji kai kaɗai gayya na magana abun nan ko shugaban masu haƙuri ya ce ba ana yi ba ne dan a haɗa, ba debate ba ne irin na shirme na waje wanda za a ce a fito a yi faɗa kamar na ƙwallo ko na wani abu. Magana ce munakasha ilmiya. Wannan zai yi tunani ya ƙara kawo wani abu, wannan zai tunani ya ƙara kawo wani abu. To saboda haka kaga abu ne mai ban sha'awa, kuma mutane na jin daɗin abun gaskiyar magana. Na?
Ina gama wani yaro.
Na wane?
Ya ce abun nan wannan hankuri da shukura.
Eh. Eh.
Uwa ɗaya uba ɗaya ne.
Eh.
Kan mutum wasu ce a mun riga mu an gaskiya, a'a, duk kowa na da gaskiya.
Yawwa.
A daina hito na da wani abu haka tafi.
Eh, ba na hito ta hito ba ne na faɗa. Eh?
A duk abu ɗaya ne kawai mu dai don Allah kawai.
A to ai shi malamin ma shi fa ya shirya abun. Yayi babi ya ce imani ya kasu kashi biyu ne. Ya ce rabi ya ginu ne akan haƙuri, rabi ya ginu ne akan godiya. Kuma kowane ya ɗauko dalilai ya zuba a kan shi da kanshi, ya zuba dalilan shi akan haƙuri, ya zo ya zuba dalilan shi akan godiya. Ya ce to duka in an ce haƙuri ƙarfi ne na riƙe, ka riƙe ka dage ba za ka tsallake ƙa'ida ba. In an ce godiya shi kuma ƙarfi ne na wanda zai sa ka tuno kai ta faɗawa kana aiki tuƙuru ba ka bari ba. Sai ce to duka waɗannan ba yadda za a yi a sha sai da su. To amma sai ya zo sai wani babi saboda wannan ya ce to shi wannan haƙurin nan da kuma shukurun nan wai wane ne ya fi ne? Sai ya ce to nan ma magabata sun kasu kashi-kashi. Ya fara kawo maganganun magabata da suka ce haƙuri shi ya fi, a kansu ne har yanzu su suke ta magana ko? Aka zo kuma Allah ya sa muka zo wani babi kuma na wani karatun shi ma ran nan shi kuma daban. Ai shi ba wance ya yi babin shi ya ce to babban abun nan fa na nasarar nan shine fa haƙuri. Saboda haka sai ya kawo wannan. To kuma shi ɗin da ya yi wannan babin zai kuma kawo fa malaman da suka ce kuma godiya ce tafi, kuma ya kawo duk dalilan da zai kawo. To sannan kuma sai ya je can gaba ya ce kai duka dai fa abun nan kai kamar yadda ya faɗi farkon nan ba yadda za a ci nasara sai tun da wannan rabi ne wannan rabi. To da ka ɗauke ɗaya ba zai tsaya shi kaɗai ba, da ka ɗauke ɗaya ba zai tsaya. To me rikici daga nan?
Shikenan. Ya yi malam.
Za mu zo mu gani ba abu ba ne na ayi abun nan, amma munakashan ai tana sa kai kanka yanzu wannan da suke yi tunanin nan daga shi kanshi shi kai kaɗai gayyan da shi shugaban masu haƙuri, ba ku ga suna ƙara hararo mana wasu littattafai ba da wasu nusus a wani wuri wanda babu su a littafin ba a nan suke ba. To ai shi yasa aka ba su shugabancin. Suna zuwa duk da haka a littattafai da suka karanta wanda ni ma wasu ma ban san su ba, sai su ƙara hararo wani abu, sai wannan ma ya hararo wani abu. Ga mabiya kuma jingina har sun koma sun yi bango. Ga na ba ga mabiyan shi. To su ma mabiyan nan kowa na ƙara kawowa wasu ayoyin ba ma ka tsaya kai yanzu ka kalli radda Awwal ya ɗauko wani can wurin ya ce shaidan da ya ce la'ati yannahum min bayni aydihim wa min khalf wa an shama'ilihim wa kaza wala tajidu aktharahum shakirin. Ya ce wannan aya shi kawai sai ya ja baki yayi shiru ya ce shi fa shi ne. Saboda haka na ce ina ne gidanku, ya ce ai gashi ma ya nuna. To amma ka karanta Qur'anin, ai ka karanta ayoyin, amma da munakashar nan ta zo ana ɗauko ayoyin ana ajiye su ana ɗauko hadisai da hujjojin ana ajiye su ana sai ƙara ganin abun ya fito ma tangaram. Kuma yana tabbatar ma duk wanda aka yi wannan bugawar da shi sanda ya ƙara ɗaukar Qur'ani da ya kai irin waɗannan ayoyin sai wannan abun ya faɗo mai yare ya yi tunani ya ce kai ya ce ga wani wuri fa. To shikenan abin da muke so mu. Jiya da daddare nan bayan ma an tashi sai da wani ya ƙara bugowa daga Libya.
Ya ce ina su Malam Sani? Na ce mai sun tafi gida, kuwa tafi gida. Sai ya ce wai sai aka ce, sai ya ce to yanzu abubuwa ne fa yadda al'amari suke. Sai ya ce to ya za a ce, a ce sai haƙuri ko a ce sai godiya? Da daddare wani wajen bayan ƙarfe 10 ya ce wai aka je kasuwa, wai aka ce mutum wai abin da to ya ce to shi fa ya fara tunani fa, to in ka je kasuwa, in dai ka je kasuwa baka samu komi ba, sai ka yi amfani da gidansu Malam Abubakar, sai ka ce kasuwa sai haƙuri. In ko kai ciniki kai samo kuma sai ka dawo gidan kai kaɗai gayya, sai ka ce a kasuwa sai godiya. Ka san sai ce ka ga fa abun nan fa mallan tare suke, da ce kai ba dai ka faɗi yanzu. To kaga wannan fa'ida ne. Maimakon mutane su fara gardama akan shirme, wannan tattauna da ake a faɗo wani abun nan ɗin da babu shari'a ciki, ta tattauna wa ya fi kaza ko wa ya fi wane ne. To ba gashi kuma kun tattauna ba, kuma har daga can ina gaya muku fa in muka hau kan bututun na aka fara wannan maganganun nan, waɗanda ke kai kuma suna comment ba 'yan kaɗan ba ne, su ce kuma suna jin hujjojinku, suna ji an ba mutum dama. Shi yasa muke cewa su daina motsa abu. In an yi maganan nan, bututun nan ya ɗau maganan da wani ya faɗi, su ce maganan da wanan nan ya faɗi sun ji daɗinta, don gaskiya ya ƙarfafa masu gwiwa su ɓangaren masu abun nan. So kaga abu ne mai kyau, yana da fa'ida sosai, amma ba so muke a ce wai ko wani ne ya fi abun nan ba. Na'am.
Tana taimaka domin da shi ne Malam Sani sai ya kawo maka bayani.
Eh. Eh.
Shi Malam Usman ya karanta suratul Ali Imran ne ya ga fara hararo wannan abu ya fara kawo ta.
Eh. Eh.
Shi kuma ofisa shi ma da ya zo da ya ɗauko nashi.
Ya ɗauko nashi.
Ya fara kawo wa shi.
Eh.
Sai aka dinga abin nan.
Eh.
Aka munakasa akai.
Sannan kai kaɗai ga yana ina?
A bai zo lokacin.
Ha, wato wakilan shi suka ja. Ta ba Malam Abubakar ai shi ke rigan kowa zuwa. Me yasa ba zo? Shi da a tattauna ko da a nan ko a karatu ko babu, mu a tattauna ma an haɗu, maimakon a yi wata hira har ya kai ga wata ƙila ma a kira wani ciki ya faɗo ma mutane, ya ja ma mutane masifa, a yi gulman wani ko wani abu. Ku yi munakasha ko akan wannan. Duk sanda aka zo kawai wanda ya haɗu da wani, kuna tadda Malam Sani dama kuduran mai kawai, shi shugaban shi ke wakilta shugaban masu haƙuri in bayyana na kawai a ja a yi ta buga. Kuma Usman nan muna nan da la'asar ya zo nan, kaga shi kenan sai a ta buga.
Ina karanta Ali Imran ne.
Eh.
Sai na ga ayat da Allah yake cewa wala qad nasarakum Allahu bi Badr wa antum azilla fattaqullaha la'allakum tashkurun.
Mhm. Eh.
Sai na ce mai to kaga dai ba wani yaki ma da ya kai na Badar.
Eh.
Kaji ma mutanen da suka yi sabon da suka yi yaƙin Badar, kuma Allah ya ce ma su ji tsoron shi don su zama to masu haƙuri.
Eh. Eh.
Kuma
Eh. Alhaji Ayuba ya ga za masa wasu gida. Gani gani. Eh. Da ka gani kawai. Lakal da wata haƙuri. To ga shugaban masu haƙuri nan zai aiko maka da aiki.
to
Aya ya kace ta ce
wala qad nasarakum Allahu bi Badr wa antum azilla fattaqullaha la'allakum tashkurun.
fattakullah ko menene takawa?
Na'am. Na takawa tsoron Allah.
Me takawa?
Ai ba sai ba ne tsoron Allah ba shi ne takawa ba.
Ci gaba, ci gaba.
Kuma Allah ya ce wa ma Muhammadu illa rasulun.
Ai dai duk dai ba dai tsoron Allah ba.
Na tsoron Allah mutum ya yi
Me tsoron Allah? Kuma nasarar da Allah ya ba su saboda sun yi ne.
to da suka yi haƙuri ya ƙara musu wata daraja wata.
Yawwa, shi ke ni abin da nake so dama in ji.
Kaga shi abin da ke cewa, kaka manta fa lokacin yaƙin Badar, dama fa ba yaƙin ma aka fita yi ba, amma da aka zo aka ce to yanzu abin da za a yi, mu yaƙi ko kada mu yaƙi. Aka nuna cewa sahabbai suka ba manzon Allah zaɓi, cewa su dai abin da suka sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba za su goya mai. Ya kira muhajirun, ya yi magana a kansu, suka ce sun yarda. Daga nan shugaban ansar ya ce mun san dai fa manzon Allah mu kake so ka ji bakin mu tukunna kafin kai wani abun nan, to muna sanar da kai duk inda za ka shiga, in za ka faɗa cikin ruwa ne ko kai wani abu, mu kan ba za mu juya ma baya ba, mu faɗi ma kamar yadda mutanen Annabi Musa suka faɗi masu, suka ce fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hauna. Saboda haka mu in za mu ce ne fazhab anta wa rabbuka kuma wa inna ma'aka muqatilun, za mu cije, za mu Za mu bi ka. To bi ne daga sa su ne su bi shi. Ba dan haka ba da ba za a yi yaƙin ba, shi nike so ka fahimta. Ba dan gaya mashi da suka yi suka ce za su cijen nan ba za su yi wani abu, da sun nuna ba za su goyi baya ba za a yi yaƙin nan ba, dan ba yaƙin aka fito yi ba asalan. Amma da suka ce za su yi haƙuri su cije, za su dage tare da manzo Allah, manzo Allah ya ce to kawai shi ke mu yaƙin mu gaba ɗaya. Ya ce wannan ne. Ehen, yauwa ga kai kaɗai gayya. Na?
Da suka yi haƙurin suka cije sai suka je can ƙololuwan daman shi ne.
Yauwa. Sai suka je ƙololuwa can. Yauwa dama ko ga kai kaɗai gayya na nan. Ya ce to da suka yi haƙurin, kaji Malam Usman shugaban ku na magana. Ya ce da suka yi haƙurin suka cije ne sai suka kai can ƙololuwa. Ta. To na?
Wannan fa munakasha da kuke ce akan cewa wanne ya fi, ita ce munakasar ba wai abin nan ba.
Eh. Eh. Ba musunci ake babu ba, wanne ya fi a ciki?
Cewa wanne shi ne muka ce sabaru ɗin nan shi ne tushe, shi ne kawai mu.
Eh. Eh. Su kuma suka ce a suka ce shukuru ne shi ne ya fi. To shi ne ake ta bugawa a kai. Ai dama ba mai musun ko ɗaya ciki. Dukkan su an tabbatar abu ne duka, kamar yadda na faɗi dazu, kamar yadda muka ce ai shi ne asalin tushen abun, cewa imanin nan kan fila biyu yake, manya-manyan filoli, kuma in babu su ba ko ɗaya faɗuwa zai. Asabaru wa shukur su ke tafiya, kowane ga dalilai ga hujjoji. To wane ya fi? Shi ne aikin yanzu, wanne ne ya fi a ciki? Shi ne za a ci gaba da fafatawa.
Aka makalla.
Now
Mala'iku wanda suke riƙe da
mala'iku da al'arshi,
abin da suke wakil alhamdulillahi rabbil alamin.
suka yi godiya, suke kullo a godiya.
A godiya.
Kuma wato cikin bauta kenan suke, kuma saboda haƙurin da suka yi da juriya suka doge a kai.
Saboda Allah ya ba su
Saboda Allah ya ba su, yawa mallan sani, saboda Allah ya ba su haƙuri,
haƙuri akan ɗaukar abu da irin saboda Allah, saboda shi ma Allah ne yake da bisa, amma su suna ne kawai.
a kan ɗaukar nan suna ta godiya, shi kuma ke riƙe da al'arshi shi hasali ma saboda haka ma shi sila ne gaskiya. Mallan sani gaskiya ka buga tauhidi babba. Sila ne, saboda ranar kiyama in abu ya kai can ma za a ce su mutu ma, har wasu za su tambaya wani mala, ya Allah su fa ke riƙe da al'arshi, a ce da ba su fa. Haka al'arshi ya tsayuwar shi ba kowa ba mai rikon shi.
Salamu alaikum.
Now.
Karatun da muka yi ranar Asabar daga Atif Umar, ai abin da malamin yake cewa da aka cire ma mala'iku sha'awa sai suka zama cewa su sun zama ainihin masu biyayya ga Allah.
Eh. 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 Eh, da aka cire masu sha'awa da
Da aka cire musu.
Sha'awa aka cire, ba haƙuri aka cire ba.
Eh. Eh, sai suka zo masu godiya.
Su kuma ƴan adam da aka sanya musu sha'awar sai aka ce walakar karamna bani adama. Haƙurin kenan da su wannan sha'awar da aka samu. Su wannan.
Ta to gunde a yayi za ka nan sai gobe a ƙara. A bari haka nan ko wala yau wa ta kai kuma kai ka riƙa tare mu. In aka tabo aka tabo aka tabo sai kai kuma ka ce to yau kuma a bari haka sai gobe. Yawwa aka yayi a bari haka. Kowa ya ji hujjoji sai a ƙara koma a ƙaro aiki. Mata ne kawai su zan riƙa tambayar maku suna su ranar Alhamis in su zo, saboda haka su an yi nasu na can an gama, an riga an gama kullewa yanzu, shi yasa ba a maganar nasu. An ce so shi so ikhtiyari ne ko ittirari ne, to har shi ma sai da aka bado an so shi daga waje can, bayan nan alarama ma da ya ba da tashi wani alarama ya ƙara turo tashi daga can. Suka ce su kam gaskiya so kawai ittirari ne ba ikhtiyari ba ne. Su kuma nan wasu suka ce a asam ikhtiyari ne, su malama suka ce mutum shi ya ja ma kan shi tun farko ba da yaƙi. Su kuma suka ce can wurin a faɗowa yake yi, in ya faɗo ba kuma ta ta. To da haka abun nan ne. To amma su nasa an je an shiga, Ibnul Qayyim ya je ya ƙara yin, bayan an gama wannan gardama ya haɗe ta wuri ɗaya ya zo. Na gaya maku dama zai buɗe aikin ne kuma za a je ya haɗe shi ya ce to ga mafita, ya gama masu wannan, sai kuma ya ƙara komawa ya ƙara yin wani babi kuma daban. To wai me ke sa ma abin ya faru? Ta in ka suna su ma za su yi nasu. Sai ranar Alhamis zan tambayo maku ansoshinsu su ba ku kuji, su ma su ji mu ji inda suke za su dalilan. Za mu tattaro shi mu gaya muku rana abin nan. Ta ina ne? To mu tafi nan. Saboda haka su suka ce abin nan ba, ina muke? Wato sai suka zo wa ma la yarda. Saboda haka sai ya koma wa aqadu o majlisan, sai suka shirya wani wurin zama nasu, bayyatu fi masa'i lailatihi, wanda da yammacin daren nan suka shirya ma la yardahu lahu min alqawli, Abinda Allah bai gamsu da shi ba na magana. Wallahu bima ya'maluna muhit. Kuma Allah tabaraka wa ta'ala mai zagaye, yana sane da abin, duk abin da suke faɗi Allah yana sane da shi, ilimin sa ya kewaye wannan. Wa atau ala majlisihim dhalika bima qaddaru alaihi min alhadhyani wal laghzi wal laqti wat taqliti. Suka shiryo abin da suke iyawa, ko bima qadaru alaihi, abin da duk suka ga suna da iko akan shi suka ɗauko shi, min alhadhyani, na sambatu, maganganu, wal laqti, da maganganun surutan banza, wa takhliti, da cakuɗa abubuwa. Wa ramau ay istibda'an ay al-muthbiti, suka koma suka yi ji wa ramu ko istid'al al-muthbiti ila majlisihim, suka nemi wato kiran abin da su shi mai tabbat wanda yake tabbatar wannan, suka ce suna kiran shi ya zo zuwa majalisar su, ay istid'a al-muthbiti ay ila majlisihim alladhi aqaduhu, suka sa kira shi wancan mai tabbatarwa. Kun ga shi ai bai faɗi suna ba, suna bai so ya faɗi suna, ya ce ko wane ne ko wane ne muthbit din ko wane ne mu'attil din, sunaye ne yake ɗauka na mutum biyu. Aka kira shi, suka kira shi zuwa ga majalisar da suka zauna ko wurin da suka shirya makircin su, alladhi aqaduhu liyaj'aluhu nuzulahu inda qudumihi, saboda su sanya shi shine wurin zaman shi, nuzulluhu ko wane nuzlahu ay inda qudumihi alaihim ma laqafuhu min al-kadhib wa tammamuhu, abin da suka wa tamammuhu ko wa tammamuhu, abin da duk suka shirya dan su zo su mamaye shi, su sabadi masa duk abin da suka shirya na ƙarya da wannan abu da suka shirya masa na makirci, na ganin cewa sai sun yi maganinsa. Fa habisallahu subhanahu antu ali aydiyahum wa alsinatahum. Shi ko Allah dama yana bayan mai gaskiya, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya tsare mai hannuwansu da harshensu. Hannu dai ba su iya dukan shi, harshe kuma suka kasa magana. Falam yujasiru alaihi, dan haka ba su samu dama cikakka wajen su yi ƙarfin hali wajen faɗi abin da suka ga dama kan shi ba, sai da ya zo sai suka kasa magana. Wa raddallahu kaidahum fi nuhurihim, Allah tabaraka wa ta'ala ya mai da makircin su ya koma wuyansu, ai falam yasilu bisu ilai, naka ba su samu daman cutar da shi ba. Wa khadhalahum ay almuta ay ko wa khadhaluhum almuta famazzaqu ma katabuhu min almahadir, saboda haka aka zama an tabar da su tabarwa irin wanda take mai ban mamaki, suka lalata ma abin da suka rubuta min almahadir. Wa qallaba Allahu quluba awliyaihi wa jundahu alaihim min kulli babin badin wa hadirin. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala ya juya zukatan masoyansa da abun nan ɗinsa, wato da waɗanda suke rundunarsa, wannan alaihim ya sa su suka koma ba sa son su. Aka juyar da zukatan waɗanda da suke ganin za su bi su, yanzu suka zo ba sa ƙaunan su. Min kulli badin wa hadirin, da duk wanda yake na birni da na ƙauye, wanda yake gari da wanda yake waje, duk suka ce kai sun gano. Wa akhraja an-nasa lahum min al-mukhabbati ay kama inuha, Allah tabaraka wa ta'ala ya fitar masu daga abubuwan da aka ɓoye a tantina da can, aka fitar masu da abin da suka babboye, makircin da suka yi ya fito baya wannan ba. Wa min al-jawa'if, da waɗanda suke ɓoye da a cikin su duk komai ya fito daidai. Wal munqalati difa'iha dafa'iniha, da wanda duk suka ɓoye wani abu da na makirci aka fito da komi. Wa qawwa Allahu jahsha aqdil muthbiti, Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙarfafa gwiwa ga waɗannan waɗanda suke goyon bayan mai tabbatar da waɗannan abubuwa. Wa thabbata qalbahu wa lisanahu, Allah ya tabbatar da zuciyarsa da harshensa. Wa shayyada bi sunnatil muhammadiyya bunyanahu, sannan bayan haka nan Allah ya tabbatar game da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ƙarfafa masa gwiwa, ginin sai ya ƙarfi. Fasa'a fi aqdi majlisin bainahu wa bain khasumi inda sultan, sai ya ce to tunda haka ne, maimakon mu riƙa gardama mu da mu mu ya mu, to ya kamata yanzu wannan magana da muke yi ta wannan abu a tafi gaban sarki, a zo ni da ku mu kafa hujja, tunda kowa yanzu yana da magoya baya, to a tafi gaban sarki. Wa hakkama nafsahu ay kutuba shuyukhil qaumi ko mina kuji ko wa hakkama ala nafsihi kutuba shuyukhil qaumi safilina ay wa immatihim, na mina ko ya ce as-salifina ko. Sannan bayan haka nan ya hukunta ma kanshi cewa a je za a yi amfani da littattafan magabata waɗanda suka wuce, abin da suka ce ni shine nawa, abin da suka ce da shi za mu yi. Wannan da haka ake kafa kuma mu abun nan ba in an je a ce to shikenan, Kamar yadda lokacin da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi aka taɓa yi da shi lokacin Gawan, kamar yadda ya ba da labari, da aka ja aka ce in ana so a zauna lafiya, ya za a yi a komo kan daidai a daina samun rikici? Ya ce to a ƙyale ma 'yan sufaye da 'yan abin nan littattafan su, mu koma akan farko. La ilaha illallah ta haɗa mu, Alƙur'ani ya haɗa mu, sunnan manzo Allah ta haɗa mu. Mutanen nan ba sa musun Alƙur'anin nan shine wanda muke amfani da shi. Sunnan nan ta manzon Allah, littattafan sunnan nan suna karanta su ma suna da su, sun yarda da su. Tun ma daga risala ma duk wanda ya tashi sai an karanta risala da abun nan ɗinsu. To mu ƙyale ma waɗannan 'yan bidiyoyin littattafan su, mu dawo akan waɗannan littattafan Ƙur'ani da sunnan manzon Allah da maganan magabata. Dan shi kenan an zauna nan, kuma ko yanzu da za a riƙe su ka a fita waje ba ka ƙara jin faɗa, a ƙara jin rigima. Amma yayin da wasu suka zo suka ƙirƙiro wasu abu wanda duk cikin littattafan nan babu, to shikenan sai kaga kawai an fara samun rigima, an fara samun saɓani. Kuma su zo su ce ma gashi nan ma ya mafi Ƙur'ani. Na wanda zai zo ya ce maka ga wani abu da za ka karanta so ɗaya ka kafi wanda ya karanta Ƙur'ani so 6,000. To wane ne zai koma ya karanta Ƙur'ani in ga abin da zai yi so ɗaya ya zama ya samu lada so 6,000, sama da lunkin Ƙur'ani har so 6,000? Kuma sannan ga abin nan daro daro, kowa in ya gani, ko su wanda ke son gaskiya in ka ce fassara ma iya abin da zai fassara ma kenan. Sannan kuma su zo su ce wai kai baka gane ba, kai majubi ne. Saboda haka su abin nan ne. To ba mahajubi kai duk su mutanen su ba abin nan ba ne. A ce ma ga wani abu da za a karanta ya fi Alƙur'ani, kuma sannan mutum ya yarda da wani abu. Ko a ce ma ga wani salati bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da aka ce ya ayyuhal ladhina inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ko malaman da na karanta wani littattafan sunnan nan sun gani a ciki da aka zo sai da aka ce mai mun san yadda za mu yi ma salati sallama, to ya za mu yi ma salati? Ya yi shuru, sannan ya ce ga salatin da za a ce. To sannan kuma sai a kawo wani salati a ce kuma ya fi wancan wanda annabi ya faɗi da kanshi ya ce a yi masa. Kaddara ma wancan da suke faɗi ɗin yana da kyau, to amma ga fa wanda annabin ya ce a yi masa ko mai kama da irinsa wanda duk aka ruwaito cewa ga irin wanda ya ce, sai kuma wani ya ɗauko wani sabo kuma ya ce shi ya fi, sannan kuma ya nuna duk wanda bai yi shi ba ya asara. Bayan kuma lokacin da aka zo aka yi salatin kan shi da shi wanda ma ya zo da salatin sadda aka haifai shekara 1000 da wani abu bayan annabi ya bar duniya da sabansa duk sun kare. To kenan shi ba wanda ya taɓa yin salati a zamanin su mafifici. Saboda haka shine rikicin kawai. Ko kuma mutum ya ɗauko maulidi ya magana ya ce ai maganan tunawa ake da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu ba mu ce a arena manzon Allah ba, kuma muna ce a girmama manzon Allah. Hasali ma har littafi fa muke da shi a burin mu, Jala'ul Afham, wanda yake nuna mahimmancin girmama manzon Allah da yawan yi masa salati. To amma mu ba ma jira sai shekara shekara mu masa ma, kullum muke yi, sai dai lokaci kaza mu ƙara da yawa, kamar ranar Juma'a ce a ƙara. To amma a zo a ce kawai saboda son annabi ne kuma za a yi wasu abubuwa. Yanzu ka kalli fa ɗibga ɗibgan 'yan matan da ake nunowa cikin midiya wasu na ta tiƙa rawa a titi, ana cewa wai duk suna yi ne saboda son annabi, sun lillika hotunan Iyas a gaba ta baya ta yi. Haba ya jama'a, ya kamata mu riƙa kallon abubuwa mai makan mu adalci, mu daina amfani da atifa kawai mu sa ta cikin addini. To kuma wani ya ce to za a dawo a gyara, to a gyara din, ai muna so a gyara mu ma, a gyara. Me ka ce? Kuma fa sai karni na shida aka fara yin wannan. Tun karnin can waɗancan duk waɗanda ba su yi abun nan ɗin nan ba, ba su yi maulidin nan ba, tun daga annabin shi kanshi bai ma kanshi ba, masoyansa wannan guda 10 duk da aka yi masu bishara da aljanna, ga ɗiyarsa ita ma ai bayan ya bar duniya ta ci gaba da rayuwa duk da bata daɗe ba sosai. Ga sauran duk masu ƙaunan shi ba su yi wannan bikin ba. Sannan wani yanzu ya zo ya ce wai in ma mutum bai maulidin nan ba wai to ba abun haba mala, wannan magana ai ta yi muni sosai. Ni ka ce? Alaikum salam.
Wani ɗan ya ce mai ai cewa to ai an ce kamar su ala Ibrahim, aka ce kamar su ala ali Ibrahim.
Na? Kama sallaita ala ali Ibrahim. Eh.
Sun ce to ai kai yanzu ka yarda iyalan Annabi Ibrahim sun fi iyalan manzo Allah daraja? Ce ƙwarai kuwa, saboda iyalan Annabi Ibrahim akwai annabawa, su kuma manzo Allah iyalan shi ba annabawa a ciki.
Eh.
Sai shiru.
To ma in ma kaddara ma ko an ce wannan, ai su masu balaga ma in an faɗa ba an ce kafin aka ce kama, wani irin tashbihi ne aka yi? Ai ta balaga ba haka nan kawai take sake ba. Ana yi ne dan cewa Annabi Muhammad ya fi Annabi Ibrahim, ko an ana dan shi Annabi Ibrahim ya fi annabi, ko ana bi ne dan an yi tashbihin cewa yadda aka yi ma Annabi Ibrahim salati shi ma a riƙe ma annabi. To saboda haka ba ai sai abin ba a ɓoye yake ba duka irin waɗannan abubuwa na. To Saboda haka abun nan dan an ce kai mana abu kamar yadda kai ma wani, ana daraja ake magana ko ana magana aikin da kai ka ba wani, mu ma ba wani, to shine daidai daidaita aka yi wajen badawa, aka ce girman su ɗaya. Kawai dai wannan ra'ayi ne, mutane suna so su kawo maganganun su ta kawowa. Mu dai ta karatu kawai, kamar yadda mu ma tuntuni haka aka yi ta gaya mana, mu dai ta karatu, mu ta bi, muna bi, mu ta gani har mu gano abin da ya kamata mu gano. Lokacin da kuma ka gano abin da ka gano, ka fahimta da abin nan ba, ka ga wani ya janye ka kuma akan abin da ka fahimta gashi kiri-kiri a littafi, ka bi ra'ayinsa kawai da molanka, ai kaga ba za ka yadda ba ma. Kuma su ma babban matsalan mutanen nasu da ake jan wasu, ai an san ba sa karatun ne, shi yasa masu karatun su kaɗai ne za su je su yi karatunsu. In sun riƙe, su riƙe karatunsu daban, kuma su ɗauki ra'ayin su juyar da mutane. Amma ai suna karatu su ma, suna da malamai, malaman su suna da malamai sosai wanda sun san abin da suke faɗi ba gaskiya ba ne. To wani aka keɓe da shi ya kusa abin nan bai ce gaskiya abin nan su ma sun san ba gaskiya ba ne, amma fa sun riga sun durmuye mutane, sun shiga iya wuya. Yanzu me za su fito su ce ma mutanensu? To kaga ba shine hawa ba, hawa musiba ce. Hassan, wannan Abul Hassan al-Ash'ari da ya zo ya shiga abin nan ne, dan Asha'ira, ya zo ya Mu'tazili ne, ya yi zurfi a zamaninsa, sai da ya kai ga a wannan lokacin ba san wanda ya fi shi ba a wannan ɓannin. Amma da yake da Allah yake nufi, da ya zo Allah ya shiryar da shi, ya fahimci gaskiya, shi bai ji nauyi ya ce wai wanda ya durmiya ko wanda suka shiga ko hadda rubutun ma da yana da littattafan shi. Amma haka ya zo cikin masallacin Juma'a, ya hau mimbari, ya kira, ya yi ma mutane magana, ya ce jama'a, wane ne wannan? Wasu suka faɗi sunan shi dan sun san shi, wasu kuma ba su san shi ba. Ya ce to da wanda suka san ni ma da wanda ba su san ni ba, ni ne dai wanda aka sani da Abul Hassan al-Ash'ari, shugaban waɗannan ƙungiyoyi na gasu nan ga abin nan ɗinsu. Ce to ya tsaya nan ne don ya nuna wa mutane yau wannan fahimta ya cire kanshi daga ita, ya fita, ya cire alkyabbar sai ya tukuikuye, ya ce kun ga kamar yadda na cire alkyabbar nan, ya ce haka na fita daga wannan manhaj ɗin kwata-kwata. Ya jifa da rigar, ya ce to na jefar da wannan abun kamar yadda na jefar da wannan rigar nan. Ya ga wannan bai isa ba, sai ya koma ya je rubuta littafin sa Al'ibana, ya bayani, ya ce ga abubuwa, ga abin da ya ɗauka, ga amma yanzu ga ya canza wannan fahimta, ga abin da littafin nan kuma yana hannunmu, amma an ja masa sharhi sosai saboda mutum ya fahimta, ya gane ga abin nan ba. Wannan shine. Kuma kullum za mu yi ta'adda cewa muna neman gaskiya ne. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce, ka ba mu ikon binta. Ka nuna mana ƙarya ƙarya ce, ka ba mu ikon guje mata. Mu wannan shine manhajin mu. Fatan da muke kenan, Allah azurta mu mu gane gaskiya gaskiya ce ko ta ina take. Inda ita ce gaskiya, muna roƙon Allah ya fahimtar da mu ita kuma ya ba mu ikon binta. Ƙarya kuma ko wurin masoyin mu take ko wurin maƙiyin mu, duk ɗaya ce mu, tunda dai ƙarya ce. Fatan da muke, Allah ya sa mu gane ta mu guje ta kawai, shikenan. Ko daga wurin masoyin mu ta zo, balle ba maƙiyin mu, inda ƙarya ce ba ma son ta, shine kawai. Kuma ita gaskiyan ko daga wurin wa ta zo mu, Allah ya ba mu ikon mu fahimce ta kuma mu gane ita ce gaskiyan kuma mu riƙo kanta, ko daga masoyin mu ko daga maƙiyin mu, inda ita ce gaskiya, Allah ka ba mu ikon fahimtar ta, shikenan. Wannan shine kawai. Ya fito da haka, wannan shine babban abun. So saboda haka su suka shirya abin da za su shirya. Ya ce a zo gaban alkali a kafa hujja, a yi amfani da littattafan magabata kuma duka wayin matihim almutaqaddimina, wa annahu la yantasiru min ahli madhhabihi bi kitabin wala bi insani. Yace kada mutum ya yi amfani da wani na maganan mazhabansa na littafi ko na wani dan adam, kawai a yi amfani da wancan, kowa ya amfani da wancan. Wa annahu ja'ala bainahu wa bainakum aqwalun man qalladtumuhu wa nusus man ala ghairihi min al-a'immati, ko muna ku ya ce qaddamtumuhu, ko qaddamtumuhu. Saboda haka ya sanya a tsakaninsu, ya sanya masu aqwalul muqalladuna, littattafan wanda man qalladuhu, man qalladtumuhu, na wanda kuka yi taqlidi da su, wa nususa man ala ghairihi min al-a'immati qaddamtumuhu ne, ko wanda kuka gabatar ku. Saboda haka mu kawai kowa ya aje waɗannan, kawai ba wani abu da za mu yi amfani da waɗannan za mu yi. Wa sarraha al-muthbitu bidhalika bayna zahranihim, wato shi ya ba shi mai tabbatarwa ya zo ya sanar da wannan shela a gaban kowa a cikin mutane, hatta ballagahu ay danihim wa qasihim, har ya isar da wannan sako da na kusa da na nesa, kowa ya ji.
Falam yadh'anu lidhalika wasta'afu ay min aqdihi. Saboda haka kawai sai ba su yadda ba, su suka ce su ba za su yadda ba, ba su miƙa wuya ga wannan ba, suka nemi a ƙyale su daga wannan zaman da su aka kulla. Fatalabahu al-muthbiti bi wahidatin min khilalin thalathin. Sai shi ya ce masu, to na ji, in ma ba za a zauna ba, ina neman ku mu yi abubuwa guda uku. Munazaratun fi majlisin ala sharitati al-ilmi wal insafi tahduru fihi an-nusus an-nabawiyya wa athari wal athari salafiyya. Yace na ɗaya, muna neman in kuna so a zo a wani wuri to a ƙara tattaunawa, a tattauna tattaunawa ta ilimi ala sharitatil ilmi, da sharaɗin komi za mu faɗi akan ilmi wal insafi, kuma kowa ya yi adalci ya faɗi daidai. Ta'duru fihi an-nusus min an-nusus nabawiyya, wanda nan duk kowa in zai taso zai kawo nassoshi ne daga Qur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada wani ya faɗi wata magana wadda take wajen wannan, kowa ya faɗi daidai. Wa kutuba a'immatihim almutaqaddimin min ahli al-ilmi wad-din, kuma sannan kowa ya amfani da littattafan magabata wanda suka yi magana na masu ilmi da addini. Faqila lahum la marakiba lakum ay tusabiquna biha fi hadha al-maidan wa ma lakum bi muqawamati fursanihi ay yadani. Sai aka ce mai, sai aka gaya masu su, da aka gaya masu wannan, aka ce masu la marakiba lakum ay tusabiquna biha, ba ku da wani abun hawa da za ku yi tsere da shi a irin wannan fagen. In an ce a nan za a kawo, ba za ku iya ba. Fi hadal maidan wa ma lakum bi muqawamatihi ay bi muqawamati fursanihi yadani, ba ku da hannun da za ku iya karawa da wannan. Saboda haka kaga ɗaya ba zai yi ba kenan. An gaya masu ba za ku iya ba. In dai magana a kawo nusus ne, a kawo tabbas. Domin abubuwan nan da an zo an magana sai dai a ce ma ya tawili. Kana zuwa yanzu aka ɗauko waɗannan abubuwan aka ce to shikenan mun ji wannan abu da ake cewa ayi, akwai aya sariha da ta ce ayi? Amsa ita ce babu. Dan ba za ka kama ita ba, sai dai a ƙarya. A kama wani abun da tuntuni ma za ka gane cewa ma mutum ya ƙara ɓurma kanshi. Domin wancan da ya ce wai bikin maulidi tun a lokacin annabi aka yi, da aka ce wa innaka la ala khuluqin azim, ya ce shi ne ya nuna cewa a ce ai maulidi. To me yasa shi wanda ya zo da ƙur'anin da aka ce wa innaka la ala khuluqin azim din bai gane maulidi ake nufi ba, ya fara kafin mu gani ce wai wannan shi ya kira cewa ai maulidi, ya nuna ayan ta nuna ai maulidi. Ayoyin maulidi ga sunan har wajen 28 a ƙur'ani duk da ke nuna ai maulidi. Kuma tuntuni sahabbai su ba su gane ayoyin nan ba, wanda ya zo da ƙur'anin kuma bai gane su ba akan cewa ana nufin ai maulidi ne, sai yanzu a cikin wannan karnin ma na wannan ma shekaran 2021 na ba su taba in ta miladiya ce ko ta 2040 da abin nan ba, 400 da 1443, tunda ai ba su taba faɗin wannan ma dalilin ba. Ni ban taba jin sun ce ma na to ni ban ji ba. To shi shehin ya faɗi tun 2030 tuntuni ya fara faɗi, ya ce to shi ke na zuwa yi. Ayoyi sun nuna har wajen aya 28 da ta nuna bikin maulidi, amma su sahabbai mu ba mu ga inda suka aka ce sun fassara ayoyin a haka har sun gani kenan, ba su gane su ba tuntuni. Shi yasa ba su taɓa yin bikin maulidin ba. Ko mutum ya kawo wannan ya gaya, in ba ya san mutane kawai wasu aljihun baya ba ne, ina ma zai gaya masu wannan maganar su yadda? Tuntuni duk wanda suka mutu tuntuni can, duk sahabbai da suka kare tun daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi da aka saukan ma ayoyin bai gano fasarar maulidi suke nufi ba, balle shi yayi ko yayi umarni ya ce ai mai bayan sa sai yanzu. Sannan wasu suka gane ayan fasarar su cewa ai maulidi ake nufi da su. Kuma sannan ga dalilai ko ta ina wai suka je ala haddi qaulihim, har wani ya ce ma wanda ma bai maulidin ba ma musulmi ba ne, amma ala haddi qaulihim ko to. Wadda aka waɗannan maganganu ne waɗanda akwai dai son rai a ciki. Fada'ahum ila makatabatihi fi ma yad'una ilayhi, saboda aka sai ya kira su akan wato abin nan, bai kira su ya ce rubuta masu mukatabatihi fi ma yad'una ilayhi, fa in kana haqqan ay qabilahu wa shirkahum wa sharakahum alai. Idan abin da suke ya ce su rubuto waɗannan abubuwan da suke kira zuwa gare shi, idan gaskiya ne shi ma sai ya karɓa kuma ya ma musharaka da su. Wa in kana ghaira zalika sami'tum jawab al-muthbit, in kuma ba haka ba ne kun ji bayanin shi mai tabbatarwa ya bayyana maku. Wa tabayyana lakum haqiqata ma ladayhi, kuma ya bayyana maku abin da ke wurin sa. Fa abau zalika ashadda al-ibai, shi ma suka ce ba za su rubuta ba. Wa zai yadda ya rubuta ba ce daga wurin sa aka jiyo ko shi ya fara? To kaga su can suna sani abin nan din su. Fa abau zalika Wasta'afu ghayatal istifa, shi ma suka ce a ƙyale su, ai masu afuwa. Fadahum ila alqiyam bayna ar-rukni wal maqami, ya ce to in duk kun ki, ba za ku rubuta ba, ba za ku zo ai munazara ba tattauna, to ku zo mu je gabani a can jikin Ka'aba mai rantsuwa a tsine ma mai ƙarya. In haka ne, kamar yadda aka ce waɗancan lokacin ai mubahala, to yanzu ma mu zo mu je mu tsaya a Ka'aba mai rantsuwa mu ce wannan ne ba abin da kowa ya tabbatar da abin da yake kai shi ma in za ku yarda. Ar-rukn wal maqam qiyaman fi mawaqif al-ibtihali ko harisi rus, wai ku zo kowa ya je ya buɗe kanshi, kowa ya ci da rawaninsa, hasiriyin ru'us, kowa ya buɗe kanshi, mu zo wannan wurin a maqam, wajen maqam mu tsaya wurin mu ibtihali, ai rantsuwa kenan, a tsine ma mai ƙarya. Nas'alullah an yanzila ai ba'sahu bi ahli al-bid'i wad dalal, mu ce to shikenan, in mu ne yan bid'a ko ku ne yan bid'a, to mai rantsuwa mu ce Allah ya sauko da masifarsa ga wanda yake batacce, mu ce wanda Allah ka san shine batacce, ya Allah ka halaka shi a nan wurin. In kun yarda zuwa je rantsuwa a can wurin. Ai kaga dole suka ki, ya ce suka ce ina ba ina ba za su yadda ba. Wa zanna al-muthbitu wallahi anna al-qauma yajibunahu ila hadha, shi malam mai tabbatarwan yayi tsammanin wallahi mutanen nan za su ansa su ce eh a ji a rantse, tunda yana suna tunanin ba sun ce gaskiya suke ba. Fa watana nafsahu alaihi ghayat at-tawtin, dan haka ya natsar da kanshi iya natsuwa. Wa ba ta yuhasibu nafsahu, ya koma shi ma yana makansa bincike, yana ce to Allah ni dai iya fahimta ta kaza ne gaskiya, kaza ne gaskiya. Na yana tunanin gobe za su zuwa rantsan, yana tunanin in ma akwai wani wuri da yake da kuskure to bari ya gyara, in ma akwai wani wuri da yake da kuskure yana makansa dai bincike yana dubawa. Wa yu'ridu ma yuthbituhu wa yanfihi ala kalami rabbil alamin, yana dubawa ya tabbatar da abin da zai tabbatar da wanda zai kore kuma wurin Allah, ya ce ba zai yi a sifanta Allah da kaza ba da kaza. Wa ala sunnati ay khatamil anbiya wal mursalin, da kuma duk abin da aka tabbatar ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikamakin annabawa, yana duba wannan abin ya ga wannan daidai ne, haka ya riƙe. Wa yatajarradu min kulli hawan yukhalifu al-wahyi al-mubin, sannan kuma ya cire ma ransa duk wani abu na son rai wanda ya saba ma wannan wahayi na shiriya bayyananna, ya koma ya cire shi, ya watsi da shi, kawai daidai yake so. Wa yawi bi sahibihi ila asfali safilin, ko wanda zai jefa mai yin wannan son ran ya jefa shi ƙasan ƙasa, a ya ce a yau kawai gaskiya ita mutum zai riƙe, saboda za a je ai mubahala a tsine ma mai ƙarya. Saboda haka falam yujibu ila zalika aidan, shi ma suka ƙi zuwa. To mi kuma muke nema yanzu? An buga gashi nan, ku zo gobe mu je mu rantsuwa a tsine ma mai ƙarya. In wannan abin da kuke cewa gaskiya ne, shine asali, shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar shi da sahabbansa, to a tsine ma mai ƙarya. Ku zo a tsine ma mai ƙarya. Ba su zo ba. Kuma ko yanzu kana ganin za su yadda a zo? Su zo, su zo abin nan su ce wannan abin, wannan shirmen da ake yi a ta damal damal a fito. Ku duba fa yanzu har da ma sabon maulidin ma ba nuna muku, ba ku gan shi ba ne? Ba kun ga sabon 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 zikiri ba ma daga kwance? A ba gani ba? An gani ko? Aha, an gani mara kaji shi ya ce ba gani ba, ɗauko ban bututu na nuna masu. Sai ka yi sauri kai ka kana tafiya wani a an ga goye sauri. Lakai lakai. Shi abokin aiki ba bacci yake miskini a gari shi na san su ga bacci shi kawai yake ta yi. Ya zo da ya kallo ni kuma ba gani ƙeya kawai kuke kallo ni, ina gani shi ne ta zuga bacci shi kawai ke yi shi. In ma abu ya tsaya bai ba sani ba, kawai tsayuwar shi kawai ta zuga bacci. Ya ga bacci kawai zai ta zuga ku. To ai rikicin fa. Ka tsaye da bututunka ko? Da nan ne aka nuna shi wannan abun ba, gashi na yake. An shi.
Sashi da sautin shi mana. Makala shi nan. To wani abu ka ga wannan abu. Ina wannan TikTok ɗin nan na matan na wanda suke wannan maulidi. Zai shi a can yake ko bai yiwu a ciro shi ko? To ai yana nan jikin wannan, eh? Ba zai ciro ba ko? Eh. Kawo mu gani. To bari ka ga wannan.
Khalifa ya ce yana tare da tawaga wanda ta ƙunshi kannai nai Shehu Mahmudu Makki ya. To, Shehu Ibrahim ga Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala. To, Shehu Ibrahim ga Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah da kai ne ga.
To kun ji? Kun ji ko? To kaga irin waɗannan mu ya za a yi mu yarda da wannan? Mutum ku duba abin da ya ce Shehu Tijjani gashi zanne, sannan Shehu Ibrahim Inyass gashi zaune, sannan kuma annabi manzon Allah ma gashi zanne, sannan shi ma Allah gashi zaune, kuma shi wannan mutum ake nuna. To mutum waɗannan abubuwan in ana kallon su a ce a yarda da su. To irin waɗannan abubuwan ne shi ba za mu yarda da su abin nan ba ne, sai ka ga ga su nan. A taƙaice dai waɗannan su ne abubuwa ne yanzu suna nan abu tutu, kowa na gani da kanshi yana ganin abun nan ɗinsu. Saboda haka waɗannan su ne abun nan. To irin waɗannan aƙidan ba da za a yi mutu. Na? Yauwa, wane ne ma shi? Ban ji ba. Eh, wannan ɗan Nasiru ko? Mai ɗan Nasiru. Yauwa, kawo shi nan. Yauwa, sa.
Cikin hanyar su. Da sai in ta ƙara su da irin
Wajen ina ne wajen bututun shi?
Ya ma fita.
Ya dawo da shi. Sai dai shi ya dawo da shi.
In ba dan mutane kasu ce ko Sufaye ba ko dai ina cikin hanyar su.
Za ka sa ne a nan ya yi.
Da sai in ta ƙara su da irin misali irin wannan. Wata akwai wani wali ana ce da shi ɗan Nasiru. Ɗan Nasiru ne damiya. Eh, tunda mu masu sauraron duniya ke sauraron mu. Akwai masu ilimi, akwai kuma wanda ba su da ilimi. Ko gaskiya ba. Akwai wanda ba su da ilimin nan sai mu kira su mun wani ba za su yarda ba.
Yadda su ya kan.
Sai mu haɗi. Wanda ya yarda yarda, wanda bai yarda ba shi kenan kansa. Suna tafiya a cikin Bahar Maliya, Bahar Ahmar wannan na tsakanin Sudan da Jadda. To, suna tafiya suna taka ruwa, suna taka kasa cikin makamin wilaya. Wato akwai inda waliyi zai bi ya taka isa ya wuce, ruwa bai kawo shi ma'alwanta. Akwai inda mutum zai mutu wali ya zo ce tashi ya tashi, kamar da sai da Abdulkadir Jelani ya yi. Ko an gane? To, kamar yadda Ahmadu Badawi ya yi da yawansu, babban makami kenan cikin mulaya, kai makamin karaya matacce in ya mutu, kamar da Annabi Isa yake yi. Ko ka gane? Domin manzon Allah akwai hadisi sahihi wanda ya ce ulama wa ummati ka anbiya bani Isra'ila. Malaman al'ummata kamar annabawan bani Isra'ila suke. Ko ka gane? To saboda haka duk abin da annabi ya na bani Isra'ila mu'jiza, waliyi na manzan Allah, waliyi na al'umma annabi yana iya yi shi kuma karama gare shi. Saboda girman tasdika ga ɗaukakan manzan Allah da risalar shi. Ko ka gane? To saboda haka wannan ba abun mamaki ba ne wali ya tafi a kan ruwa ko ya zauna kwana 40 bai ci bai sha ba. Ka sa Annabi Isa ma yana yin haka nan. Ko ka gane? Annabi Isa yana yin haka nan. Bai ci bai sha ba kwana 40. To cikin waliyai akwai masu yin kamar su Ahmad Yazid al-Bastami, suna yin wannan kwana 40 ba ci ba sha ba bayan gari ba kwana. Wannan duka karama ce, girmamawa ce saboda tsoron Allah su Allah ya ba su wannan makami. To shi wannan ɗan Nasiru yana tafiya da almajirin shi. Sai ce in ka ji na ce Allah, kai kuma ka ce ya Shehu Nasiru. Ka gane? Suna tafiya, suna tafiya, suna tafiya. Shi zuciyar shi ta naɗe cikin Allah, shi shehin nashi. Bai ganin kowa sai Allah. In ya ce Allah, sai shi almajirin ya ce ya Shehu Nasiru. Sai shi ɗan ya lallaɓa ce kai zai halakar da kai, yana kiran ubangijin shi da ya halicce kai, kai kana kiran shi yau shi ya halicce ka. In ya ce Allah, kai ma ka ce Allah. Yau suna ta kan tahiya, shehu ya ce Allah, sai ce Allah, sai kasa. Ya nutse. Kayan kihi ya haɗe shi wayo duba ce kai me same ka? Ya tsamo shi haka ya ce wallahi wani mutum ne ya zo ce min wai ina shirka. Wai kana ambatan Allah ni ina ambatan ka. Ina shirka da Allah. Sai ce ai nan makamin ka bai kai ka ambaci Allah nan ba. Makamin ka bai kai ka ambaci Allah nan ba inda muke. Shi yasa na ce maka in ka ji na kira Allah ka kira ni. Wannan ba shirka ba ne. Mutane ne dai ba su nemi ilimi ba. Amma kasu ce na rena su.
Ya isa haka. To kun ji ko? Wannan abu da yawa, da yawa za ka gansu da yawa irin wannan. Allah mu yarda da wannan. To ka kalli matsayi irin na yanda aka zo aka ce Jibril ya tafi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya bashi wani ka'ida ko ya bashi wani tsari da za su tafi sama a kira wani wanda ba Allah ba. To kuma sannan ya ce to wannan a makami ne na hadara, saboda shi wancan shi wai shi bai kai matsayin a wannan lokacin ya ambaci Allah ba, sai dai shi ya ambace shi. Kun ga mutane nan zaune kuna gani. To Allah zai ba mu mafita. Saboda haka wannan da ya kira su ya ce a zo a yi, ya ce a zo a yi wannan magana, suka ƙi. Saboda haka su ma ya ce ba za a abin nan ba. Ai asfala sa falam yujibu ila dhalika aidan wa atau bil i'tidhar. Sai kawai suka kawo hanzarori suka ce a ba su haƙuri. Bima dallahu ala anna alqauma laysu min ulil aidi wal absar. Daga nan ya gano cewa waɗannan mutane ba su daga cikin mutane waɗanda suke suna da ƙarfi ko suna da basiran yin aiki ko wajen zartar da abu. Fahina idin shammara al-muthbitu an saqi azmihi Daga nan ne shi mai tabbatarwa ya ƙara zage damtse, ya ce to ko bari ya ci gaba da kira tunda ya gane mutanen nan ƙarya suke. Wa qada lillahi majlisan bainahu wa bain khasmihi. Sannan ya shirya wani zama, ya ce za a zo a shirya tsakanin shi da masu jayayya da shi. Ya shahaduhu al-qarib wal ba'id, wanda na kusa da na nesa duk in yana so ya zo ya ji. Wa yaqifu ala madmunihi adh-dhaki wal balid. Sannan kuma yana so kowa ya zo ya halarta dan ya gano, da mai wayo da mai ƙwaƙwalwa da wanda bai da ƙwaƙwalwa ma ya zo dan ya gano. Waja'alahu aqada majlis tabunnan, waja'alahu aqada majlis tahkim bayna al-mu'attil al-jahidi wal muthbit al-marmi bit-tajsimi al-murma kai. Sannan ba haka ne ya ce a kulla, za a kulla wani a zo yanzu a yi hukunci tsakanin mu'attil mai korewa mai musu, wal muthbitul murma bit tajsimi, da shi kuma wannan mai tabbatarwa wanda ake jifa shi da kalman cewa wai yana tajsimi, yana cewa Allah na da jiki. Wa qad khasama fi hadain al majlisi billah. Sannan kuma wa qad khasama fi hadha al majlisi billah wa hakama ilai. Sannan an zo an zauna wannan wuri, an yi jayayya a wannan wuri saboda Allah, kuma an kai ƙara zuwa gare shi. Wa bari'a ila Allah min kulli hawa wa bid'atin wa dalala. Sannan kuma ya barranta, ya ce yana kai abun nan ga Allah tabaraka wa ta'ala, ya barranta daga dukkan son rai ko wata bidiya ko bata. Wa tahayyaza ila fi'ati wannan rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ma kana ashabu alai. Wannan gairu din babu shi, ku cire shi, za ku ga akwai wani gairu ko kun lura. Wata hayyaza, yanzu ya koma ɓangare ila fi'ati rasulillah sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga wato wannan jama'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ma kana ashabu alaihi. Ya fito wannan. Wallahu subhanahu huwal mas'ulu an yakilahu ila nafsihi. Allah yakilahu ila nafsihi. Allah tabaraka wa ta'ala shine wanda yake roko Allah ya kilahu ila nafsihi, kada ya bashi da dabarar kanshi, wala ila shay'in mimma ladayhi, ko wani abu wanda yake wurinsa. Wa an yuwaffiqahu fi jami'i halatihi lima yuhibbuhu wa yardahu. Sannan kuma yana roƙon Allah tabaraka wa ta'ala iya rayuwarsa, Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da shi ila ma yuhibbuhu wa yardahu, lima yuhibbuhu wa yardahu, da abin da yake so kuma yarda. Fa inna azimmatal umuri biyadai, domin dukkan akala al'amura suna hannun Allah, komi yana hannunsa. Wa huwa yarghabu ila man yaqifu ila hadhihi al-hukum, wa huwa ay yurghibu ila ko yarghabu ila man yaqifu ala hadhihi al-hukuma an yaquma lillahi ay qiyama mutajarridin an hawa. Kuma ana so, shine Allah ke so wanda duk zai tsaya irin wannan matsayi to ya tsaya zuwa ga ya zama kawai ba abin da yake abin nan, ya tsare tsura kawai, ya tsaya saboda Allah ne tabaraka wa ta'ala. Mutum ya zama ya fita daga son ransa, an hawahu, qasida ridahu rida maulahu, yana neman yarda Allah. Thumma yaqra'aha mutafakkiran, sannan mutum ya karanta wannan abubuwa da ake magana yana mai tunani, wa yu'iduha, ya maimaita, wa yubdiha mutadabbiran, ya lura da waɗannan abubuwa yana tunani. Nan fa duk ana gaya mana yadda za mu yi tun da an zo ga kun ga waɗancan ba su ja ba ko? To kaga shi musbit ba sai zage damtse ya fitar da gaskiya ba. To musbit din yanzu kun gano ko wane ne. Saboda haka ya zage damtse ya nemi taimakon Allah kan ya faɗi gaskiya, duk abin da zai faɗi ya faɗi daidai. Thumma yahkumu fi ma bima yurdi Allah wa rasulahu wa ibadahu almu'minin. Sannan kuma ya mai hukunci ko ya hukunci da abin da zai gamsar da Allah tabaraka wa ta'ala da manzon Allah da bayansa mu'minai. Wala yuqabiluha bis-sabbi wash-shatami, ba zai koma cikin wannan maganganu ya riƙa zagi ko yana cin mutuncin mutane ba, ka fi'ilil jahilina wal mu'anidi, kamar yadda jahilai ke yi ko kuma waɗanda suke masu taurin kai. Fa in ra'a haqqan qabilahu wa shakara alaihi, idan ya ga gaskiya zai karɓa, wa shakara alaihi kuma ya gode. Wa in ra'a batilan raddahu ala qa'ilihi, in kuma ya ga abin da ba daidai ba to zai maida shi ga wanda ya faɗi. Wa ahda sawaba ilaihi, bayan haka nan kuma ya nuna masa abin da yake daidai. Fa innal haqqa lillahi wa rasulihi, gaskiya ta Allah ce kuma gaskiya ta manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Wal qasdu dai abin da muke nufi dai duka manufanmu na wannan karatu, an takuna kalimatu sunna hiya al-ulya jahidan fillahi wa fi sabilihi. Muna so ne kalman sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da manzon Allah ya karantar da wannan al'umma ya zama akan shi muke, Akan shi za mu rayu, akan shi za mu mutu. Wannan shine babban abin da muke fata. Allah ya raya mu akan sunna, ya kashe mu akan sunna, sannan kuma ya tada mu da mabiya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, Allah ya kare mu, kada mu shiga cikin waɗanda za a kore su a lokacin da aka zo sadda muka fi buƙatan manzon Allah, muka fi buƙata a gan mu tare da shi, muka fi buƙatan kusa da shi don a cece mu, sannan a kore mu ana cewa ghayyaru wa baddalu ko baddalu wa ghayyaru. Adana Allahu ajarana. Wannan shine muntahal musiba, ce sai an je lahira a kori mutum daga bayan manzon Allah. Mutum ya zo nan ya yi tafa gamfagam cewa yana son manzon Allah, ya yi abubuwan da manzon Allah bai sa shi ba, sai an je lahira malam a datse su, a kore su kawai, a ware su, a ce waɗannan yana cewa a bar su saboda an gansu da alwala, alamomin alwala, a bar su mutane na ne, su a ce ina baka san abin da suka kirkiro a bayanka ba, sun canza, sun canza abin, sun canza, sun musanya shi. Ko sai ya ce fa so kan to ai nesa da su ma kada in gansu. Ba so ba ne wajen bin manzon Allah a saba ma abin da ya zo da shi. So shine a bi duk abin da ya zo da shi. Shi yasa aka ce cikin sharuɗan Muhammadun Rasulullah tana da rukunai guda biyu: ka yadda shi bawan Allah ne, manzon Allah ne. To sannan sharuɗansa tasdiquhu fi ma akhbara, gazganta shi akan duk abin da ya ba da labari. Da'atuhu fi ma amara, sannan ai masa da'a duk abin da ya ba da umarni ya ce ayi. Ijtinabu ma naha anhu wa zajara, a nisanci duk abin da ya hana ya tsawatar. Sannan wa Allah yubadallah illa bima shara, ba za a yi ma Allah wata bauta ba kuma sai da abin da manzon Allah ya koyar. To a ina ya koyar da maulidi misali? Ba inda ya koyar da ga yadda za a yi shi. In ma kun ce ana yin, to da ya nuna yadda za a yi shi. Tunda abin da suka tabbata yana ya ce a yin, ai ya koya mana yadda za a yi. To saboda haka wannan nan shine. To kuma wani sai ya ɗauko almasalihul mursala kuma ya ɗauko ya dinga kwabawa, ya ce to yanzu da ake kaza fa, aka ɗaura agogo fa, aka ɗaura wani abu. To kai a matsayinka na malami aka kasa bambance wancan da wannan, ai ba daidai ba ne. Sai dai hawa, domin ya sani, shi ma mai maganan ya sani akwai bambanci da wancan da wannan, ya sani sosai, sai dai hawa. Wadda haka wannan shine abun nan ɗinsu. Kuma ai ga littattafan musulun abin nan sunna nan, ga littattafan da aka rubuta akan bid'a, ba su ɓoye komi ba. Su ba sun yi littafin su ne su ce ma kada bari a sayarwa. Da waɗannan fa ba sa ma yadda sai da masu da littafin su. In suka gane baka tare da su, ko littafin su ba su yadda a sai da ma ko ka saya, sai ka ɓace, ka yi shiga burtu. Amma ka taɓa jin wani ahli sunna ya rubuta littafin sai ya ce kada a bari yan bidiya su samu? So yake ma su samu. Mu ga littattafan mu na ahli sunna, kowa ya kwasa cikin ku ya ta karanta. Ga littattafan da suka yi magana kan bid'a nan, sun yi bayani menene tsakanin me ake ce ma bid'a, menene almasalihul mursala, waɗannan abubuwan da ake amfani da su na zamani mai matsayin su. Ko wani ya taɓa rubuta a littafin sunna ya ce in ka ɗaura agogo lada 10, in baka ɗaura ba kuma ka rasa lada 10? Saboda haka babu. Saboda haka waɗannan su ne abun nan ɗinsu. Ko ya ce in an zo masallaci wanda ya shiga mota ya fi lada ka wanda ya hau mashin ko ya hau keke. Hasali ma ba caki wanda ya tawa ƙasa ma ya fi samun lada ba, haka ne. To saboda haka kaga abun nan ne. To saboda haka masalul mursala daban, ko malaman ba su ɓoye ba. Mu ma littattafan da muke karanta kenan, kowa shi ma ya karanta. Ba su ɓoye ba, kuma ba su ce kada sai da wani ba. Ka je kasuwa, duk littafin ahlus sunna da ka gani ka ce za ka saya, ka gani ko zai hana ka ka saya. Sai dai in an san za ka saya, ka je ka ƙona ne kamar yadda wasu suka yi ta yi dacen. To wannan kuma ya fito ko? To da haka shine nan wannan wala yuqabiluha. Saboda ina nake? Saboda mutajarrad ai huwa ai qasidan li ridahu maula, thumma yaqra'uha mufakkiran, ya karanta yana tunani, wa yu'iduha wa yubdiha ay mutadabbiran, thumma yahkumu fima fiha bima yarda Allah wa rasuluhu. Kaina ko ba bai sosai ko? Wal qasdu dai an takuna sunna hiya al ulya, sunna ta zama ita ce sama, jahidan ko jihadan fi sabilillah, ay fillahi wa fi sabilihi. Mutum yana mai jihadi saboda Allah da kuma ɗaukaka addini. Wallahu inda lisani kulli qa'ilin ay wa qalbihi. Allah tabaraka wa ta'ala kuma yana shaida, yana sane a lokacin da duk abin da harshen mutum ya faɗi ko kuma zuciyarsa ta ƙulla, Allah yana sane.
Wa huwa al-muttali'u ala niyyatihi wa kasabihi. Sannan kuma Allah yana sane da duk aikin da mutum yake ya kulla zuciyarsa zai yi. Allah yana sane da niyoyinmu kafin ma aikin ma, wa kasbihi, da kuma abin da mutum ya aikata. Wa ma kana ahlu ta'til wa awliya'ahu, ko wa awliya'ahu in wa ma kana ahlu ta'til awliya'ahu. Masu kore waɗannan sifofi na Allah da sunayensa ba su ne masoya Allah ba. Duk wanda ke kore ma Allah sifofinsa da sunayensa, wannan auliya'u shaitan ne. Shi yasa ma ya littafi ya ce a wannan ba alfurqan baina awliya'ir rahman wa awliya'i shaitan. Saboda haka ga sunan ai wannan kenan. In awliya'u illa almuttaqun, faɗo masoya Allah su ne masu takawa. Shi yasa Ibnu Taymiyya yake cewa idan mutum ya ce shi waliyi ne ma, ko aka ce wani waliyi ne, abinda kawai za a kalla a wurinsa akwai wannan auliya ɗinnan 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 abun nan ba, alladhina amanu wa kanu yattaqun, sune in anna awliya'ahu. Menene ma ayan? Inna awliya allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Saboda haka sune wannan al-iman wat taqwa huwa sifa min sifatil mu'minin. Kuma saboda haka wanda suke waliyai la budda min hadhihi as-sifatani. Da haka waɗannan sifofin dole sai sun zama akwai su. Shine nan sifatai ne, wannan sifofi guda biyu, min hadhihi sifatayn yani an awliya'u illa almuttaqun, almu'minuna almusaddiquna, wanda suke sune mu'minai ko masu gaskiya. Wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Ku yi aiki tukuru, Allah tabaraka wa ta'ala zai sa aikin da kuka aikata, kuma manzon Allah ma za a bayyana masa, kuma mu'minai ma za su gani, za su gano gaskiya. Wasu turadduna ila alimul ghaibi wash shahada, sannan kuma za a maida ku wanda ba su da gaskiya fa kenan ake magana. Sannan za a maida ku zuwa ga wanda ya san abin da yake ɓoye da bayyane. Fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, ba ku labarin abin da kuka aikata. In khairan fa khairun wa in sharran fa sharrun, aljaza'u min jinsil amal. To nan za mu tsaya. An kusa fara littafi fa yanzu, sai masu photocopy rabi su je su ƙaro photocopy. An kusa fara, saura kaɗan insha Allah sati mai zuwa wataƙila ma a fara, ko dai in an gama wannan fasalin ko wani sabon fasali. Na'am. To subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.